Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa ta cikin shirinmu na maraice ga kanan labaran duniya. Mun ce ana nan ana ci gaba da kai ruwa rana a yankin Gabas ta Tsakiya a yayin da Amurka da Isra'ila da Iran ke yi wa juna lugudan wuta. Rahotanni na nuna yiwuwar naɗa Mujtaba Khamenei a matsayin wanda zai zama jagoran addini na Iran. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta dakatar da aikin ziyarar ibada da Kiristoci ke kaiwa Isra'ila sakamakon rikicin Iran ɗin. To ga labaran daki-daki. Yawan rayukan mutane da suka salwanta a Iran ya karu zuwa 1,045 kamar yadda kafar yaɗa labarai mallakin ƙasar Iran ɗin ta bayyana. Sabbin alƙalama na zuwa ne bayan shiga rana ta biyar a yaƙin da ya barke tsakanin Iran da Amurka wadda ke haɗin gwiwa da Isra'ila. Nura Ado Suleiman ya bibi wasu daga cikin abin da ke wakana a yau dangane da yaƙin da ke ci gaba da bazuwa zuwa sassan Gabas ta Tsakiya. Ga kuma Nura, barka da zuwa Nura.
To Michael Kuduson, a halin da ake ciki, wato kasan Amurka ta sanar da wato rusa wani jirgin yaƙin Iran, kusan shine ma mafi girma dai da ya bayyana aka san shi. Kuma jami'an tsaron gabar ruwan Sri Lanka sun sanar da kawo yanzu sun tsamo garwaki har guda 87. To wani abu kuma da ke nuna yadda wannan yaƙi ke daɗa faɗi shine kakkaɓo wani makami mai linzami da dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO suka yi wanda ya nufi kan Turkiya. To sai dai babu ƙarin bayani kan inda aka nufi a kai hari da shi wannan makami mai linzami. To amma Turkiyyan ta ce tana da ikon fata mai da martani idan ta so ta yi haka domin an keta mata haddin ƙasa. To Iran ɗin da yana ci gaba da kai hare-hare kan dukkanin wurare masu alaƙa da Amurka a ƙasashen Gabas Tsakiya, kuma hari mafi girma a baya-bayan nan da aka kai shine na kan ofishin jakadancin Amurka da ke Dubai, sai kuma a Bahrain an jiyo ƙarar na'urori da ke kwarmata ganin kutsan makamai masu linzami.
To Nura, zuwa yanzu dai ko akwai wata sanarwa daga Iran ɗin a game da wannan yaƙi?
Eh to a ɗazu akwai Ali Khamenei, guda daga cikin manyan masu baiwa tsohon jagoran Jamhuriyar Musuluncin Iran, wato marigayi Ayatollah Khamenei, shawara, wanda ya ce suna da ƙarfin ci gaba da gwabza yaƙi, don haka babu wani batun tattaunawa da za su karɓa dangane da wato tsakaninsu da Amurka. To wannan alwashi ya zo a daidai lokacin da dakarun juyin juya halin Iran suka yi kirarin karɓe cikakken iko da mashigin ruwan Hormuz, inda a baya bayan nan shi shugaban Amurka Donald Trump yake cewa zai aika dakaru na musamman domin su riƙa baiwa jiragen ruwa kariya. Kuma akwai wasu alkalma da aka fitar a baya bayan nan da ke cewa adadin jiragen da suke bi ta wannan mashigin ruwan ya ragu da kaso 90 cikin 100.
To yanzu dai wani hali ake ciki a Lebanon inda Isra'ila ta tura dakarunta na ƙasa a jiya kenan?
Eh to suna ci gaba da mamayar yankuna, kasan sun ba wa mazauna ƙauyuka 80 umarnin da su fice daga cikin garuruwan nasu. To yanzu suna ci gaba da mamaye waɗannan wurare, kuma sun kai harare a sassan birnin Beirut da kuma wasu ɓangarori na kudancin ƙasar ta Lebanon.
To zuwa yanzu dai wannan tasiri wannan yaƙi ya yi akan tattalin arzikin ɓangarorin da suke gwabzawa, watan Isra'ila, Amurka a hannu guda kuma Iran?
To alkalman da suka fita dai shine na ɓangaren Isra'ila da Amurka, inda zuwa yanzu alkalman ma'aikatar kuɗin Isra'ila suka nuna cewar hasarar da ƙasar ke tafkawa a dalilin wannan yaƙi zai iya kaiwa kusan dala biliyan 3, wato dala biliyan 2 da miliyan 900 kenan, kwatankwacin naira tiriliyan 4 a duk mako guda a kuɗin Najeriya. A ɓangaren Amurka kuma masana tattalin arziki gargaɗi suka yi, suka ce idan har ba a yi aune ba, wato adadin kuɗin da wannan yaƙi zai laƙume wa Amurka ya kai dala wato biliyan 210, kusan naira tiriliyan 400 kenan a nairar Najeriya.
Lallai wannan abu da yawa yake kuma yana tasiri a tattalin arziki.
To haka yake.
To mun gode ƙwarai da gaske Nura Ado Suleiman. Rundunar juyin halin Iran da ya tayi ikirarin karɓe iko da ilahirin mashigin ruwan Hormuz, inda shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai tura sojojin ruwa domin yi wa tankokin dakon mai rakiya a yankin.
A wata sanarwa a yau Laraba, wani jami'in rundunar, Muhammad Akbar Zadi, ya ce yanzu haka Hormuz na ƙarƙashin ikon Iran, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Fars ya ruwaito. To sai dai wani rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce a wani yanayi na ba sababban, wani jirgin dakon mai ya ratsa ta mashigin ruwan Hormuz zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin loda ɗanyen mai. Kimanin kashi 5% na ɗanyen man duniya na zuwa ne ta wannan mashigin ruwa mai mahimmanci. Wani jirgin ruwan Iran ya nutse a gabar ruwan Sri Lanka, inda a wannan Laraba mahukuntan ƙasar da ke yankin Asiya suka ce sun ceto fasinjoji 32, kana suka tsamo garwaki da dama daga cikin teku. Majiyoyi a Sri Lanka sun ce wani jirgin ƙarƙashin ruwa ne ya kai wa jirgin ruwan farmaki, kuma yanzu akalla mutane 101 ne suka ɓace. To sai dai wani kakakin sojin ruwan Sri Lanka ya musanta labarin cewa mutane 101 sun ɓace, kuma ya yi watsi da duk wani rahoton da ke nuni da musabbabin hatsarin. Har ila yau a Iran, an ɗage taron addu'o'i da aka shirya don watan jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei a birnin Tehran, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar na Tasnim ya ruwaito. Kwanaki bayan kisan da haɗakar dakarun Isra'ila da Amurka ta masa. Rahoton na zuwa ne bayan da jagoran da'awa na Iran, Hojatoleslam Mahmudi, ya bayyana tun da farko cewa taron zai gudana ne daga ƙarfe 10 agogon ƙasar, daidai da ƙarfe 6:30 agogon Imam Khomeini, wanda za a yi kwanaki 3 ana yi. Rahotanni daga Iran ɗin har ila yau na cewa akwai yiwuwar Mustapha Khamenei, ɗa na biyu ga marigayi Ali Khamenei, ya gaji mahaifinsa a matsayin jagoran addini na ƙasar. Kawo yanzu dai babu wani sanarwa ko kuma ta sanarwa a hukumance da ke nuni da hakan, duk da cewa wasu na hasashen zai sai bayan gudanar da jana'izar mahaifinsa ne za a sanar da naɗin nasa. To kowane sako wannan watan wannan kowane tsawon lokaci ne ya kamata a ce an ɗauka kafin sanar da naɗin sabon jagoran addini a Iran? Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadar Najeriya Iran ɗin, ya mana ƙarin haske.
Idan yau shugaba ya mutu, gobe ana naɗa wani na wucin gadi misali, kafin a zauna a yi shawara. To bisa gaskiya, a bisa ga yaya da ni sani, har bisa ga yau maganar da nake, ana nan shi wannan kwamiti yana nan yana aiki, wanda ya zama maganar yanzu a tsaye da ranar da za a yi zana'iza ta yi. Don haka bisa gaskiya yau da safe na yi magana da wasu mutane a cikin garin Tehran, shi an matsaya da gaskiyar magana da ake ciki har bisa ga yanzu. Amma in Allah ya so, na san yanzu ba za a daɗe ba za a naɗa wanda ya zan zai gadi marigayi Ali Khamenei, Allah ya gafarta masa.
To ambasada Abubakar Cika kenan, tsohon jakadan Najeriya a Iran. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakin dakatar da tafiya aikin ziyarar ibada da matafiya ko kuma biya addinin Krista ke gudanarwa Isra'ila sakamakon rikicin da ake fama da shi a yankin Gabas da Tsakiya. Shugaban hukumar da ke kula da aikin ziyarar Kristoci ta Najeriya, Bishop Stephen Adegbite, ne ya sanar da matakin, wanda ya ce an ɗauke shi ne domin kare rayukan al'umma. To kan haka ne muka tuntuɓi Reverend Joseph Hayab, shugaban ƙungiyar Kristoci ta Najeriya reshen arewacin ƙasar, ga kuma abin da yake cewa.
Lokacin zuwa ibada ya kai, an riga an kai wasu zuwa Urshalima daga wasu jihohi daban-daban na Najeriya. Ana cikin yin ibadan ne sai wannan rashin jituwa da ya taso tsakanin Iran da Amerika da Israel. To gwamnatin tarayya ta nuna hikima, ta ɗauki mataki, ta sa aka je aka kwaso duka 'yan Najeriya da suke Jerusalem, an kai su Jordan, daga Jordan aka kai su Turkey, daga Turkey aka samu jirgi ya dawo mana da su duka jiya a Najeriya. Idan akwai saura da sun rage ba su tafi ba, su ne wannan doka da aka sa kar a ci gaba da tafiya. To mu a namu fahimta shine mataki ne mai kyau an yi domin a kare rayukan 'yan Najeriya, musamman masu zuwa ibada. Idan komai ya lafa, waɗanda ba su tafi ba za su tafi. Zuwan Jerusalem daban ne da sauran zuwa ibada na wasu addinai. Ana iya zuwa kusan kowane lokaci a shekara. To duk lokacin da abubuwa sun kwanta, gwamnati za ta sa a kai mutane domin su ci gaba da ibada.
Reverend Joseph Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kristoci rashin arewa a Najeriya.
Rundunar sojin Najeriya ta aike da babban hafsa mai kula da bataliya ta uku, Manjo Janar Eyitayo Folusho Oyinlola, domin sanya ido kan aikin yaƙi da 'yan bindiga ƙaramar hukumar Alƙaleri ta jihar Bauchi. Wannan ya biyo bayan umarnin da babban hafsan tsaron ƙasar, Janar Olufemi Olatubosun Oluyede, ya bayar ne biyo bayan munanan har-haren da wasu mahara suka kai, lamarin da ya ɗaiɗaita mazauna garuruwan Mansur, Futuk, Digare da kuma Gwana. Wata ƙungiyar da ke sanya ido kan bala'o'i a Najeriya da ake kira Yadi ta ce fiye da mutane 3,000 ne rikicin manoma da makiyaya sanadin salwantar rayukansu a arewa maso tsakiyar ƙasar daga shekarar 2018 zuwa 2023. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban ƙungiyar Faruk Bala da ya bayyana haka yayin taron manema labarai a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya ce cikin shekaru 5 akalla mutane 3,000 ne suka rasa rayukansu, baya ga mutane 300,000 da rikicin manoma da makiyayan ya raba da mahallansu a yankin arewa maso tsakiyar ƙasar. A cewar ƙungiyar, binciken cibiyar da ke bin diddigin harkokin tsaro a Najeriya ya gano yadda tsawon shekaru rashin kyakkyawan tsarin kiwo a ƙasar ya zama musabbabin rikici tsakanin manoman da makiyaya. A shekara ta 2024, rahoton da cibiyar Nigeria Watch wadda ke bibiyar lamuran tsaro ya ce cikin shekara guda kaɗai rikicin manoma da makiyaya ya yi sanadin rayukan mutane 567 a sassan jihohi 20 da kuma babban birnin tarayya. Ƙungiyar ta kuma ce akwai buƙatar mayar da hankali akan kiwo domin fannin na taimakawa wajen samar da fiye da dala biliyan 32 ga ma'aunin tattalin arzikin ƙasar, wato GDP. Kuma dakatar da wannan rikici ne kaɗai zai haɓaka fannin noma da kiwo a ƙasar, wanda zai yi tasiri ga tattalin arziki.
Hukumomin sojin Difa da ke jamhuriyar Nijar sun gabatar da wasu 'yan ta'adda da suka kama tare da makamansu da kuma motar da suke amfani da ita. Cikin waɗanda suka halarci gangamin da sojin suka kira hadda gwamnan Difa, Janar Ibrahim Muhammadu Bagadoma, kuma ga tsokacin da ya yi.
A cikin wani aiki da suka yi kwanan nan, na farko sun fafutiki 'yan ta'adda da suka kawo musu hari can inda ake haƙo mai man fetur. Sakamakon haka sun kamo mota guda, ga ta nan kuna ganinta. Sun kama makami, bindiga da harsashi. Bayan haka sun sake yin wani arangama da 'yan fashi, 'yan sumoga, wanda su ba su da wani aiki sai su tahi su sayo bindiga da kartushi su zo su saida ma 'yan boko. Su ma Allah ya tona asirinsu, dakaranmu sun gamu da su kuma sun kwato motoci guda uku, sun kama mutum huɗu, sun kama bindigogi bakwai da harsashi fiye da 47,000.
Janar Muhammadu Bagadoma kenan, gwamnan jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Har yanzu dai labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Burundi ta mika sunan tsohon shugaban Senegal Macky Sall don shiga sahun 'yan takarar da za su maye gurbin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, wanda wa'adinsa ke shirin karewa a shekarar 2027. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Daidai lokacin da wa'adin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ke shirin karewa a ranar 1 ga watan Janairun 2027, yanzu haka akwai 'yan takara akalla uku da ke neman wannan kujera, waɗanda suka ƙunshi shugaban hukumar kula da makamin nukiliya ta duniya IAEA, wato Rafael Grossi, ɗan ƙasar Argentina, sai Michelle Bachelet, tsohuwar shugabar Chile daga nahiyar kudancin Amurka, kana Macky Sall, tsohon shugaban ƙasar Senegal kuma ɗan takara ɗaya tilo daga Amurka wanda Burundi ta miƙa sunan shi. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniyar Lanais Collins ta tabbatar da karɓar sanarwar Burundi da ke tsayar da Sall a matsayin ɗan takarar tun a Litinin ɗin da ta gabata. Sai dai Macky Sall, wanda mulki ya kubce wa jam'iyyarsa a Senegal, ya gaza samun goyon bayan ƙasar shi wajen miƙa wannan tayi, lamarin da ya sanya Burundi ta yi uwa da makarbiya wajen miƙa wa majalisar tayin tsayar da Sall a matsayin ɗan takarar neman shugabancin majalisar.
Sudan ta zargi Habasha da barin waɗanda ta kira makiya su harba mata jirage marasa matuka daga yankinta, tana mai nuni da hare-haren watan Fabrairu da Maris da aka kai yankin nata. Karan farko kenan da ta zargi makwabciyar ta kai tsaye da hannu a yaƙin basasa da aka shafe shekaru 3 a dayi. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta fitar a wannan Litinin ita watan shine alamu na baya-bayan nan da ke nuni da cewa wannan rikici ya fara jan hankalin manyan ƙasashe daga ciki da wajen Nahiyar Afirka. To har yanzu dai babu wani martani daga Habasha akan wannan zargi. Wata kotu a Tunisia ta yanke wa wani babban attajirin ƙasar kuma ɗan kasuwa Marwan Mabruk hukuncin zaman kaso tare da wani tsohon firaminista da wasu jami'an gwamnati bisa laifin rashawa.